Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon mu da masu sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, 'Yan Mazaje TV da kuma Gidan Dare Dambe and Sport News. Muna yi muku barka da wannan lokaci da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Matattauna, shirin da kan zakulo muhimman batutuwa kuma mu gayyato mutanen da sun ka dace domin su yi fashin baki da kuma wayar da kan mutane akan wasu abubuwa da sun ka shige musu duhu. Kamar kowane lokaci, muna tare da shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto, haka zalika sakataren haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe na Najeriya, kuma wato shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, ambasadan zaman lahiya na Afirka baki ɗaya, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, wanda an fi sani da Ɗan Sokoto. Ranka ya daɗe, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka da Alhaji.
A kasancewar za mu tafi kai tsaye cikin abin da ya kawo mu, ranka ya daɗe, yau shine abin da ya shafi dambe da dokokin dambe, haka zalika da wani issue da ya taso na Sokoto wanda ya shafe ka da kai da musamman ƙungiyar Kudawa. Jiya na duniya ta ji sun hidda wata sanarwa cewa suna ba da awa 24 a yi musu bayani akan wani kalami da ka yi, ko in ce wani zance da ka yi wanda suke ganin kamar cin fuska ne gare su. Da shi za mu fara, cewa ka ce ƙungiyar su ba ta da shugabanci, saboda haka wannan abin ya bata musu rai. To sun ba da dama, ba za su yanke hukunci kan ga abin da kake nuhi ba, a bakka ka yi magana da kanka ka gaya musu mi maganganun ka nuhi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaika salam.
Kamar yadda kuka sani, ni ke nemo 'yan jarida mai magana.
Haka ne.
To yau 'yan jarida suna nemo ni.
Gaskiya ne.
To na ga wannan bidiyo ɗin wanda Alhaji Aminu Mai Anguwa yi. Amma adalcin adalci na ɗaya da ba a yi min ba shine yadda aka yanke abin, bakin inda aka so a faɗa nan kawai aka faɗa.
Ok, wanda shi ya tura.
Wanda shi ya tura.
Wanda an ka tura cikin group an ka mutane suka
har suka gani. Ba a saurari menene ƙarshen abin da ni bayani ba.
Gaskiya ne.
To a nan alhamdulillah, duk wannan abin da kake gani shi na faruwa ci gaba ne.
Wannan abun.
Eh, duk wannan abin ci gaba ne, because duk sanda matsala ta taso an ka hishe ta, an ka yi bayani a kanta, kaga ta wuce.
Ta wuce insha Allah.
To abin da nake gani yanzu, mutane ba su yi muna adalci. Duk masu gidan dambe, kamar mutane ba su gode abin da muke yi saboda ra'ayi na son gehe. Irin zage-zage da cin zarafi da cin mutuncin da aka yi muna, na sha magana, ni ban gane me dalili ba. Ina son kowa shi gane cewa mu mutane ne kamar kowa. Duk mai ra'ayin kudu ko ra'ayin Gurmaɗa ko ra'ayin arewa, to mu ma ra'ayin nan na na kudu da arewa da Gurmaɗa ya sa mun ka dawo mun ka zan wanda muke. Kuma shi Alhaji Aminu Mai Anguwa, na san shi shekara 10 da na wuce fiye da duk wani wanda aka magana a kudu, saboda shi dan jihar Katsina ne, shi abokina ma ne. Ya san ni, ya san abin da nake iya yi, kuma ya san wanda ban iya yi. So amma ban sani ba ko ya yi unhwani da hearsay ko kuma nashi perception da nashi understanding ya yi wannan magana. A lokacin ma da ake ana ma jidali, don yanzu ma babu jidali. Yanzu fahimta kawai muka yi don akwai ci gaba. Tun sanda muka zauna a Kaduna, muka ce mu masu gidajen dambe haƙƙinmu ne mu yi ma dambe kwaskwarima. Muka tsaya, muka zauna, muka rubuta, muka ta rubutu.
Muka faɗa kuma sun ka amince. Ba a taɓa samun wata matsala ta wani mai gidan dambe ko wani Ɗan kallo ko shugaba da ya interrupting tsakanin wani da wani ba.
Dan kallo.
Last matsalar da muka samu ita ce wadda ta faru tsakanin Siraji Ɗakin Gari da Ɗan Liti. Ita ce last, ita ta ba mu dama ma mu zo mu zauna a yi wannan abin. Which ina ganin it is about ta ma wuce.
Ta wuce insha Allah, mun gyara.
To, abin da ya faru a Sokoto, kuma ina son kowa ya tsaya ya saurare ni. Wannan shine na ɗaya ko na biyu ko na uku da zan faɗa. Wannan dambe da kake gani, wallahi ya wuce arewa, wallahi ya wuce kudu, wallahi ya wuce Gurmada, ya wuce Tambuwal, ya wuce Ɗanliti, ya wuce Aminu Katsina, ya wuce Ɓambarewa, ya wuce Ali Zuma, ya wuce Aminu Goje, ya wuce Sha'aibu and the rest. Dambe ya koma na duniya. Mu na hito shi, mu a Hausa mu kai ne, amma ɗaukakar da ya samu da karɓuwar da ya yi, wallahi ya wuce mu. So don Allah, idan za ka yi magana ko za ka faɗi wani abu, to kada ka yi umarni da kudu ko arewa ko Gurmaɗa ko gidan dambe Sokoto ko na wani gari. A'a, ka yi amfani da matsayi na institution. Kowa na iya shiga YouTube shi faɗi abin da ya ga dama. Kowa na iya shiga TikTok ya yi magana da ya kaso. Amma abin da nake so kullum in za a abu, a yi abin da a gaskiya. Yanzu kahin in ba da ansa, akwai wani bayani da nake so.
Masha Allah.
Ka koma Najeriya ka diba. Duk Najeriya babu inda adda Kudawa yanzu kamar Sokoto.
Babu.
Idan yaran nan ina cutar da su, ba za su zo inda nake su zauna ba. Idan ba ni son karuwar yaran nan da ci gaban yaran nan, ba zan bi ɗai su, wasu daga Lagos, wasu daga Abuja, wasu daga Benin, wasu daga Katsina, haka ne tara su. Kuma banza ba ta tara su. Abinda a haƙƙinsu da abinda ya kamata a yi duk ina musu. Wannan damben da aka yi tsakanin Dogon Dogo, don shi ne ya kawo duk wannan, da shi da Nawagini. Ni ina waje aka yi shi, aka haɗa shi. Abdullahi Makaɗi ya haɗa su. Ba damben kuɗi ba ne. Ko da ni shigo ni iske za a yi, kahin a yi shi kowa in zai saurare ni. Na yi bayani, na yi pleading, na roƙi jama'a su babba mu kunya, su bari a yi abin da adali. Yanzu Sokoto ta kai tana cikin ɗaya biyu masu gidajen dambe inda aka kallo. Shekaran jiya kamar na yi bayani gidan dambe, na ce wani bawan Allah babba ne, ba zan faɗi sunan shi ba, ya kira ni. Ya ce mini ka taimake mu, ka kuma taimaki al'adar ga, kuma kana ƙoƙari. Amma mu yadda mun ka san Basakkwace bai zama ana zagi ne shi na abu. Ni ce mai wallahi damben ga ishe ni. Amma cewa in bar shi zan kawo wani gibi ga ci gaba ne. Don haka a yi ta hankuri, a yi ta ƙoƙari, ku yi hankuri, za mu yi. Tun ba a fahimce mu ba za a fahimce mu. To an fara wannan damben dama ga ƙa'ida ta constitution ɗinmu. Na so in zo da shi amma yana mota. Amma kahin in zo da shi mun yi bayani, mun ƙara bayani. Kullum a gidajen dambe za ka ga masu gidajen dambe suna bayani. Na ɗai, ƙa'idar dambe, waƙa da masu dambe mutum biyu, referee, coach, su ke na da dambe. Mai gidan dambe bai da dambe, shina da dambe, shina da management da dambe kafin a fara dambe. Makaɗi haƙƙi ne shi haɗa dambe. In makaɗi ya haɗa dambe ya ƙare aiki ne. Idan an ka ɗaure hannu an ka shigo cikin hili, to mutum huɗu a da dambe. Da su da 'yan damben.
Guda biyu.
Da shi referee, sannan da coaches na both side. Ni ban da iko in yi magana, wani bai da ikon shi yi magana, kuma babu mai ikon su yi decision in bayan referee da waɗanga coaches. In ba a samu matsala ba, all things being equal, shikenan. To in matsala ta samu, akwai ka'ida da constitution ce a bi. Sun zo sun yi turmi na ɗaya, very interesting. Duk cikinsu babu wanda bai samu naira 300,000 ba ga wannan wasan. Su kaga ci gaba ne a wurinsu. Kowane su bayan an tashi sai da ni bashi kuɗi. Ba sai na faɗa ba. Dogon Dogo ma yana bisa hanya zai je Kano ni tura mishi. Ina mutunta su, ina ba su haƙƙinsu, ina taimaka musu gwargwadon wahalar da suke, don su ka damben ba mu ba. So da aka dawo turmi na biyu, abinda a doka, abinda constitution ya ce, Idan akwai problem na na faɗi ban faɗi ba, dan mai wanda ka buga dambe shine number one da ya kamata ya ce na yi kisa. To lokacin da wannan trouble din ya to, ina MC, sadda an kai kuwa, shi Nawa Gini wanda ke dambe ga daga kudu bai ce ya yi kisa ba.
Shi bai da ya kisa ba.
Bai ce ya yi kisa ba, shi dambe yake so.
Dawowa ya yi.
So da aka yi kuwa, referee ya ce babu kisa. So sai Nawa Gini da Dogon Dogo suka ci gaba da dambe. Kaga ga ka'ida ta dambe, ko da Nawa Gini ya yi kisa, in ya ci gaba da dambe, wannan kisa babu ta.
Ya lalata kisa.
Ya lalata, ya yadda babu ta, kuma kowane ku ya sani. So na biyu, coach na arewa shi ba coach ɗin kudu ba. Mun ce abinda a ka'idar coach, idan ka ga abinda baka yadda da shi ba, ka ɗauki wani abu ka kaɗa cikin hili, ka yi ba da indication cewa a tsaya, kana da complaint. Wuce shi wannan ba dai coach ɗin kudu ba ne. Wanda ke representing kudu a matsayin coach shine Sha'aban. Shi coach ne na arewa, kuma dambin da ake tsakanin Gurumada ne da kudu. Kawai mutumin ne ya kwaɗo tsakiyar hili ya shigo ana dambe. Kowa in zai koma diba bidiyo ya ga sadda ni shi ƙonin maro shi, ban same shi. I sent him away. Wannan shine dalilin da ya sani kore shi daga gidan dambe na, saboda rayuwar da za a rasawa da problem din za a creating, shi wannan damben ya yi shi at that moment. In kowa zai gani ma, Sha'aban kahin a taka dambe ya shigo yana son ya yi magana, kowa ga da ni kore shi, saboda lokacin idan ka ce za ka kawo wani abu wanda zai dakatar da damben nan, to ba san iyakan matsalar da samu. I told cewa shi dakata ko mishi kaji shi bari sai an kare. To bayan wannan coach na kore shi, sai wasu daga cikin 'yan kallo da ruwa da irin empty park da zage-zagen uwaye duk sun kai taso su za su shigo a cikin fili. Allah taimake mu, security personnel suka yi guiding ɗin referee. Aka zo, babu wanda za a yi mu wannan hukunci a that moment. Mun sani idan akwai matsala za a je ba a diba.
Gaskiya ne.
Referee ya sha ba da kisa, mu ce ba kisa ba ne. Referee ya sha cewa ba a faɗi ba, mu ce an faɗi. Kuma in za ana wannan ba, akwai mutanen da an kai da su ta yi da dai coach ɗin kudu da coach ɗin Gurmaɗa da ni da referee muke da haƙƙi mu ta yi mu diba. Kuma in mun zo mu hudu, za a buɗe mana su, ku ku buɗe da kuma sai mu tsaya a yi analysis, abin da a gaskiya mu ɗauka, majority will go with that. Amma at that moment, da wannan lokaci da cikin wannan yanayi, babu inda za a haka nan. Kuma ku koma ku diba shi wannan Abakar, ni zo ni roƙi ƙungiya ta Kudawa, ni ce ga wani nan jihar Sokoto shina da sha'awa, shina ƙoƙari, ina roƙonku ku bashi shugabanci. Wuce an kai mai ran da ma aka faɗan shi bai cikin gidan. Na kira suna ne sau uku bayanan, an ka faɗa min bainan. Yanzu jama'a, wanda bainan don ya dawo ya ji magana, in ga understanding, ni tare nake da shi dare da rana. Duk da kuɗi zan ba ɗan kudu, shi nika ba ya tura musu. Duk wata matsala ko nan da yake son kuɗi garan turu Sha'aban iske ni son kaya inda nika zama tare da shi. So me zai hana ya kire ni ya tambaye ni? Sannan yanzu jama'a, wagga era muna July 2026, har yanzu ba a bacewa wai ɗan kallo shi ce gidan dambe ya cika, mutane sun ba da kuɗinsu. Akwai wanda bai arewa, akwai wanda bai kudu, akwai wanda bai Gurmada. Dambe ya kaso kuɗi ne bai. Sannan kun san what it means ɗan kallo ya ba da kuɗi ya shigo gidan dambe ba a mai dambe ba. Kun san ba don tsarin Allah ba, da Allah na bin zuciyata da yadda ya ka taimako na akan abin da nake yi, da ba san iyaka abin da za a yi ba nan. Ina waje, mutane na iske ne sun kace ga kudacin sun tuɓe wannan Abakar ya ci su mai da kayansu. Saboda Allah akwai adalci akan haka. Sannan hukunci na ai ana jiran mu ma mu yi in ma wani abu ne. Duk Najeriya yanzu an samu matsala, za mu zauna mu duka masu gidan dambe mu yi decision, in hito in waɗi ko kuma wani ya faɗi. Ba a yi na Alasan ba, Kashi Ankari ba shine shugaban ƙungiyar guda Gurma da ba a hito ya magana ba. Magana dai ba mu zauna ba, ba mu yi reconciling ba, ba a bi wasu abubuwa ba, yanzu ba a wuce ba. Ba ga Jino Ramadan nan ba yanzu on suspension? Ba mu yi ma Audun Tunga ba? Mun yi ma Sangon.
So wannan ba bale wanga ma da na gidana ne, is an internal problem, ba damben gasa ba ne. Kuma hidima da hikima ta komi ita ce samu. Sun samu. In ba don da shairin da an kai musu an katar da faɗa, abin da za su samu ran nan ya yi haka nan. Don wallahi na ga wanda ya ɗauko dala zai ba na wagini wallahi.
Na
So wannan abin da ake yi ba daidai ba ne. So lokacin da aka ce sun tuɓe, da ni shigo directly, ni bai magana da kowa ba, wurin su ne na tara su gehe, na ce musu muke waruwa. Sai suka ce in tambayi shi wannan chairman ɗinsu. That was the time yanzu na ce mai, "Abakar, what is the problem? Ya za ka ci mini haka?" Sai ya ce oda an ka bashi daga sama. Ni ce, "Waye sama?" Ni abin da ni faɗa, I repeated it, in za ku koma a baku complete, Alhaji Aminu Mai Anguwa, ka saurari abin da ni faɗi. Ce mai ni yanzu babu leadership a kudu, don na san Alhaji Tanko ya sauka, kuma ni ban ji an naɗa wani ba a matsayin shugaba wanda ka ba da wannan oda. Ni ban ji an naɗa wani ba. Muna Abuja tare da Alhaji Tanko da mu duka masu gidajen dambe, kuma mun sha maganganu akan wannan. Amma dai har yanzu in za ka kashe ni, wallahi ban san wanda a shugaba wanda ke leading wanda ka iya bada waga oda ba, ni ban san da shi ba.
wanda ka iya bada ma To.
Sannan lokacin da su ce haka, na yi bayani, na ce to ko akwai shugabanci, ai ana bari sai na yi hukunci, don ba a yi kai a ce ana dambe. To daga baya, bayan mun samu wannan matsala, na ce a kama shi a Bakar, saboda na yi ƙara ta, na ce a kama shi, kuma har an kama shi. Ba mun hito gidan dambe, so mutane suka taru da sarkin samari na Zamfara da sauran su waɗanga mutanen da muke ba, suka ce don Allah abin bai kai haka ba. Sai ni ce okay. Ni kirawo, ni ce a dawo, gani ga su Sha'aban, duk ɗan damben gashi. That was the time na ce musu, to ku haɗa mini cikin shugaban ku, babu wanda ban sani ba, wane ne ya ba da oda ya ce ku dakatar da dambe? Kowa ya ƙi faɗi. Tun nan cikin dambe an ka ƙi faɗi. Daga bayan nan sai ni ce ma Abu, to kaga gare ni wannan, so wannan magana kai kai ta. Sai ya ce a'a, ai Manir auditor na Katsina, Manir abokina ne. Na ce a Manir shi ya ba da oda. Sai ni ɗauki waya ni buga, ni sa hands free, ni ce mai, "Manir, ya mun ka gaisa?" Ni ce, "We have long time ba mu yi magana ba." Ya ce mai, ni ce ga wata matsala ta samu a Sakkwato, an ce ka ba da. Ya ce a ba shi ba ne, amma wani babba ɗan Kyari, ɗan Kyari.
Babba ɗan Kyari.
Babba ɗan Kyari.
Shi ya ba da oda.
Shi ya ba da oda. Sai ni kashe waya ta, ni ce musu, to waye babba ɗan Kyari? Tun da ni buɗe gidan dambe, babba ɗan Kyari last na da shi a Kano ne, inda hannun kara ta wurin DSS su ɗali na shiga an karɓa mu. Tun da ni buɗe dambe Sakkwato, bai taɓa kira na ba, bai taɓa bani shawara ba, ban taɓa jin aiko wani abu ya ce ba wani ba, ban taɓa ganin abin da ya ba. To yanzu jama'a, wanda bai aje ka ba, bai shiga sana'a ka ba, ba ka san shi ba, bai taimake ka ba, shi ɗai ka jin akwai matsala. Kuma ko a kudawan ko a kudu, a leadership na kudu, shi bai da hurumin ba da ga oda.
Ba shi ka ba shi ta.
Ba shi ka ba shi ta. Yanzu ga sannan in an ce mai Aminu Mai Unguwa ce, dama shi ka discussing in akwai problem related to kudu. Ko a ce mini misali wannan sakataren ga shi ya ce, ɗan Katsina nan Lawal, to I can understand. Amma ya babba ɗan Kyari cewa ya ba da oda a badan gidana, wanda bai taɓa zuwa Sokoto, bai sami Sokoto yake ba? To abinda nika son ku sani, na ban maganan nan ne domin ni ba mafaɗaci ba ne, ni mai son ci gaba ne, kuma duk abin da ake yi ana yi ne don a gyara. Ni ban yi condemning leadership na Kudawa ba. Kudawa ma suna ɗaya daga cikin masu structure organization a lokacin. Amma abin da ni ce, after Alhaji Tanko ya aji, ni ban san, ban ji labari ba, kuma ban sani ba wanda an ka naɗa an ka ce shine shugaba direct wanda ya ba da ga oda.
Chairman, sun yi magana cewa Alhaji Tanko haɗaɗɗiyar ƙungiya ce ya aji, ba dandalin Kudawa ba. Aji wadda ya yi na haɗaɗɗiyar ƙungiya ne.
Ba dambe gaba ɗaya aje ba, ko ka saurari bayani ne ko?
To ni ina tare da Alhaji, duk wanda za ka faɗa min ka sani.
Eh, ba
Ba dambe gaba ɗaya ce ya bar abin nan ba.
ba Haɗaɗɗiyar ƙungiya ta haɗaɗɗiyar ƙungiya ta Ita wannan ɗin.
Baki ne. Ita ce ya bari.
Amma yana dandalin Kudawa, yana cikin dandalin Kudawa.
To in ba yanzu To in yana ciki, ba shi ya ba da ga oda ba, babba ɗan Kyari ya ba da oda.
Babba ɗan Kyari ba da oda.
To ni kuma ban ɗaukar oda babban ɗan Kyari.
Kuma in Babba Dan Kyari na iya mai haka, ina iya ƙara taimu ta yi kotu da shi hakan yana da kuɗi na da ni kashe ya biya ni da kuma irin problem ɗin da ni samu. Amma ban ƙara Alhaji Aminu, ban ƙara Alhaji Tanko, ban ƙara misali wannan
Manir kuma.
A ba to Manir ma is part of the organization. Wanga dai, sorry, the other opposition.
Sarki Dan Isa.
Sarki Dan Isa, duk na san zuwa ɗan leaders ne a cikinsu, amma shi ban san shi matsayin shugaban da ya kaɗa ba daga oda ba. Kuma ko meeting ɗin da muke yi na shugabanci da mun yi Abuja, mun yi, ban taɓa gani ne a ciki ba. Ya an zo na Sokoto an yi, bai ciki. So ni ban ni condemning leadership, ni kama son leadership. Don kai Alhaji Aminu, na ce ka je yanzu a Kashin Kari, abokinka ne a Abuja, a amun kai da ci da ni da shi akan Alhaji Tanko. Na je wurin Alhaji Tanko, mun gaisa da Alhaji Tanko, akwai maganganun da mun kai. Kuma mu a matsayin standard ƙungiya akwai maganganun da mun kai. Yanzu haka muna da process na mu je mu same shi, amma ni bai condemning leadership shi ba. Abinda ni ce ban yarda da shi ba, wani bai isa shi shigo gidana, ban san shi ba, bai san ni ba, bai da wani sai a gidana, kuma shi kawo min masifa a gidana, bai yarda da haka nan ba. Kuma dokan mu ta ba da dama ƴaƴan mu na haka nan mu ƙara wanda ya muna haka. So wannan shine.
Shi a Babba Dan Kyarin misali, baka ganin kamar shi daga sama an ka bashi oda ya magana misali shi Yariman Kudawa.
Da Allah, ni ba ni son ni Ban magana da shi. Ni ban magana Babba Dan Kyari.
To, shi kenan. Ta.
Bani.
Muna fatan Ubangiji Allah ya sa ga bayanin da ka yi kowa zai gamsu kuma da kyakkyawar zuciya kowa ya saurara. Mu je zance na gaba da nake so mu yi, wanda tuntuni ake son ka tattauna shi dangane da rayuwa ita 'yan wasa da tarbiyya, musamman shaye-shaye. Duk da mu ba kama sunan kowa za mu yi mace yana ɗan yana shaye-shaye ba, amma ka ce wannan abin yana damun ka.
Tun da muka yi zama a Kaduna, mun zauna, shaye-shaye shina cikin aspect, shine number 4 cikin constitution din. Duk da ɗan kallo ka shaye-shaye, ba ɗan dambe ba, akwai extent na shaye-shaye da ba mu ya shiga gidanmu ba. Shi shaye-shaye ga ɗan dambe a gidan dambe haramun ne. Ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma duk wanda ka yi haka ba za mu zauna da shi. Bari in baka misali.
To.
A Kaddarar Dan Bunza.
Wannan gaskiya ne.
Ya zo Sokoto, da shi ne wahala a Sokoto. Babu abin da yaron nan bai yi min ba a Sokoto. Shi na cikin top 4 waɗannan ka jin tausayi. Na taimake shi, ya yi ajo, na ba shi kuɗi sun kai 500,000. Na taɓa ba shi 100,000 kyauta, yana da matsala family shi, komi ne mai. Amma abin da ya gama mu hannun kore shi yau bai gidana, wannan shaye-shaye. Akwai ran da ni ga an ɗauke shi hoto, ni kira yaran nan, nin mammare su, ni ce a goge hoton nan, ya zama ya hita, amma dai ni hana shi ci gaba ne saboda yadda na gani shi. To there was a time ɗan kallo ya iske ne ya ce dibi Kaddara canza ne cikin 'yan kallo halin da yake ciki. Kun san abin da ni kiran suna ni ce to ya dambe. An ka taro, ni ce wallahi sai ya yi dambe, ai bai da wata hujja da bai dambe. Ya tuɓe ya ɗaure, bai gani, sun ka taka da wanda ni sai na tsoro, ya daɗe dibe ne, ya kwaɗa mai bugu ga ejiya, sai da an ka kai. Ya yi sati guda yana jinya. Ni ce an ka to, ni ce na yi haka ne don in karanta sai lesson. In ma za ka yi sha'inka da ƙarhe 8 an tashi dambe 7, ka yi ta yi har ƙarhe 5 na marici. Amma dai ba a taho muna buge, ba a shaye-shaye cikin gidan dambe, kuma ba za mu yadda ka taka dambe ka yi shaye-shaye ba. Kuma ku sani ku ɗan dambe, duk wanda ya ɗauki dole na sai ya yi shaye-shaye, to shi ɗauki ya ƙare dambe Najeriya. Ba mu son shaye-shaye. Mutane na kallon mu, an gamsu da abin da muke yi. Yanzu damben ganau da za a yi a Sokoto, ko bai yi ba, damben nan sai ya ci over 50 million. Wallahi sai damben gana Sokoto wanda za mu Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, ko bai ci ba sai ya ci over 50 million. So idan abin banza na muke yi, waɗanga mutane masu girma da kima da daraja suna ɗaukakan su, su ɓata lokacin su, su aza kuɗin su, su ce mutu a yi. Ana damben sarauta, ana damben gwamna. To duk waɗanga ƙananan mutane ne. So don haka ba za mu yarda a yi ruining wannan industry ba. Wanda ka iya ya tsaya biyu da muka so, wanda bai iya shi aji.
Maganin sanarwa shi an ga dambe fa, ko mode of dressing na dan dambe, in baka iya decent dressing baka ma.
Za ma ku ga za mu yi shi dressing ma, mu za mu haɗa maka yadda ka dressing.
Akwai ethics, akwai culture, akwai value, akwai norms waɗanda dole duk sai an bi su saboda duniya ta gane, yes, mun yi reforming, mun mai ta.
Ƙwarai da gaske. Al'adar mu tallata ba ta wasu ba, ƙwarai.
Ha yan kace-kacen nan da abubuwan nan duk sai an sa. Ba mu hana ka taho ga hili ka yi sihirin ka yi abin da duk abin da aka ce ma al'ada ita ta za mu gaba ne. Da yanzu goba ka dibi kokon Nijar, har yanzu is very very primitive, very culturalistic.
Wallahi. Wallahi.
So gaskiya ba mu za mu ci gaba da faɗa da 'yan dambe sai sun gano abin da suka yi daidai ne. Jiya Alhaji, wani Alhaji Basiru ne, mai gidan Arewa ne, belt ya ɗauka, ina kallon shi shina bugun Bahago Ramadan. Na kallon su bayan an tashi dambe can wani mota shi. Sai da an ka kira ni ya ba da ni ce a wato gaskiya ni waɗanda mun kai mai yayi don in ka lura shekaran jiya dambe biyu yayi. To sannan na ga ya bashi belt kuma ya ɗauki kuɗi ya bashi, yana mai waɗa ne don ya zan abin ƙwarai.
Don ya gyara ya zama abin ƙwarai. Don dambe ba ko sisi da shi ka bashi.
Don ba haka yake. Ba komi ne ko nawa ka samu ɗan dambe kai adda.
Kai adda abin ka ba.
Babu ruwanmu da abin da kaka samu, kuma dole mu baka haƙƙinka, dole mu yi jinga da kai, mu baka wurin kwana, mu biya maka magani, in akwai wata matsala da ya kamata mu taimake ka, mu taimaka maka. So don Allah jama'a, a bar ɗauko laihinmu, a ɗauko alherinmu. Shekara 15 mutum na abu, kullum sai a ɗauko abu guda. Yanzu an kai tun da an kai constitution a dambe, duk Tambuwal shi ne ke ni ba a taɓa laihi a gidana ba. Ni ban taɓa rashin gaskiya ba, kuma ban goyon ba ta, kuma ban tare da ita. Kuma ni kowa ina iya faɗa da shi a kanta, don ni nisa kaina in na ga dama ni ce na bari, na bari. Ban yi interfering ga abubuwan ka ba. To in ma za ka yi interfering ga nau, to kai abin da gaskiya, ko kana sona ko baka sona, ko ina son ka ko ban son ka. Fa qul ja al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Haka Qur'ani ya ce, to abin haka ne. So ni ban da grudges against anybody. Muna da matsalolin mu here and there, amma ba nan aka discussing din su ba. Babu mutum da bai da matsala. Su waɗanda ka ɗauka abubuwan da muka faɗi suna ƙirewa, suna ƙire maganganu, suna haddasa hasumi irin su, ya kamata in mun su hito. Yanzu shekaran jiya na ga wani bidiyo, na ji daɗin bidiyon nan. DPO na Kangiwa na Katsina, DPO ne shi ya turo min clip ɗin. Kuma clip ɗin wani yaro ya yi shi ne akan Alasan. Ya faɗi abu uku na biɗe da za a in samu wayar yaron nan. Na ɗaya bai ci zarafi na ba, na biyu shawara ta bani, amma abin da shi ya kasa shi fahimta, ya ce na ce wani ya kira ni ya ce ga 50,000 za a ba Alasan a yi mai ajo Sokoto. Ni na faɗi da kaina, bai san da wagga magana. To amma bai tsaya fahimci da magana take ba. Alasan ajo ake mai a Kano, sai na faɗi, ni ce ga Alasan yana ci ana mai ajo saboda abin da ya yi na biyu da ya yi. Sai wani ya kira, sai ni ce a kada yin ma Alasan ajo Sokoto na wace gidan dan mai Sokoto. Hujja ta ita ce, duk waɗanga yaran da mun ka wata 7, 6 muna tare da su suna wahala. Idan za mu ɗauko wani wanda ya yi wata 6, 7, 8, shekara bai to inda muke ba, a ce a tara kuɗi a bashi, su ba a basu ba, ba a yi daidai ba. So ni I'm not in support of that. Kai da ka magana ga baka yi ni son Alasan ba, baka ko san Alasan ba. Ka ce shekarar ka 2, 3 kana kallon dambe. Ni ina cikin wanda ya ɗaukaka Alasan a dambe.
Saboda adalci, har Ramadan ma da zai yi aure da sauransu, saboda wahalar da yara ka yi, ba ya mai ajo garin gaba.
Ba ƙi mai mun kai. Yana rance da Allah, jiya ina magana da wani ɗan Gurmaɗa, na rantse da Allah, ya ce min abin da ya sa bai son ɓamɓarewa kuma ya yi faɗa da ɓamɓarewa shine suna rungume da shi suna wahala, ya mai alkawali bai yi mai ajo ba, kawai sai ya kira Ramadan ya mai ajo. So akan wannan ne dalilin da bai zai koma gida ne ba. So yana da kyau in mun kawo magana ka kira mu ga waya, muna da lambar waya free, sai kai mu yi maka bayani. It's not everything za ka ɗauka ka ce ka sa YouTube ka ce an ɓaci Alasan. In Tambuwal ya ɓaci Alasan, na isa in ɓaci Alasan. Wallahi na isa in ɓaci Alasan. Uwa Alasan ta san Tambuwal. Duk wanda an masoyin Alasan Najeriya, su Mai Zinari, su Baba Yara, su Alhaji Basiru, da duk wanda ka so ne ya san ne, ya san contributing ɗina ga Alasan. Shi Alasan ya san ni, na san wa Alasan, Alasan ya san wanda a Tambuwal. So ni babu wanda ban so. Ni na fara sayan Alasan 30,000 a Kano, ne da shi Katsina. Alasan ya shekara 2 wuri na shina dambe before ma har kusan shi. So ba maki na ne ba, ni ban da maki a cikin yan dambe. Duk wanda a ɗan dambe ɗana ne, kuma samu ne ka biɗa ta yayi. So yana da kyau baka ce ban ce ni ba, amma shawara ce ka bani. To in za ka ba mutum shawara, ka ba hitowa a TikTok ko a wani abu ka ba da shawara. Ka ɗauki wayata ka kira ni, ya Tambuwal an kai hakan, I will explain to you.
Don yanzu haɗin ka saurare ni na maka wannan bayani, ba za ka hito media ka yi wannan magana ba.
Gaskiya ne.
So amma na ji daɗi shawara ta kaban, kuma na samu dama wadda ya kamata ni ma in gaya maka.
To, madalla. Akwai wata magana bancin wannan?
A'a, dama ku ne kire ni.
To, kusan ya Baba Muhammad Sani, akwai tambaya? Muhammadu Buhari. Zulkarnain. To jama'a, duka duka nan ma haka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin ku abokan aiki na gaba ɗaya, ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.